Barkanmu da warhaka, barkanmu sake kasancewa da Mani Science School cikin sabon wani darasin mathematics, ci gaban darasin science kashi na 13. A wannan darasi din za mu yi ƙoƙari mu koya muku yadda za ku ansa exercise ɗin za mu bayar, kasancewa yanzu mun yi darasa aƙalla 12 wanda sun faɗi duk wasu manya-manya ko kuma in ce mahimman abubuwa da suka shafi addition, subtraction da kuma division. Kuma ce multiplication da kuma division. So a wannan darasi din za mu nuna muku yadda za mu ɗan tura muku tambayoyi waɗanda suka kasance za su auna fahimtar ku na waɗannan darussan da muka yi a baya, daga darasin farko har zuwa darasin da muke a yanzu. Tambayoyin da za mu iya muku, za mu iya ce muku, "What is another form of writing?" For example, kasancen za ka zo ka karanta, ba lalle ne in rubuta maka komai ba. Zan ce maka write down ko kuma write other forms of writing, ko kuma in ce what are the other forms of writing? Misali, sai in ce maka 2 times b times a, sai in ce times d, sai in bari a haka. Mana wannan akwai yadda muka ce za a iya rubuta shi. Idan ban manta ba, za mu iya cire multiplication sign ne kawai, sai ya zama kamar misali 2abd, kamar yadda muka sani, zai zama 2abd a matsayin. Sannan kuma mukan iya rubuta wani abu kamar haka, sai mu ce 3 misali, sai mu ce times, sai mu ce b, sai mu ce times, sai mu bar wani abu, mu ce dash, sai mu ce times, sai mu ce x, sai mu bar shi a haka. Sai mu ce is equal to, sai mu ce 3 b, misali sai in ce c x. Menene a wannan wuri? To in ka fahimci abin da muka yi gabaki ɗaya, za ka gane cewa nan an samu 3b c x. To za ka gane, ok, ashe nan c ne ya kamata ya zo wannan wuri. So za mu fara misalin irin waɗannan tambayoyi ma. Sannan kuma misali sai mu ce expand, ko kuma mu ce what are the other forms of writing? Misali sai mu ce 2, ko kuma bari mu canza nan mu ce 8 Q P Z haka. Kaga answer ka zai zama 8 times Q times P times Z, ma'ana duka za ka iya rubuta shi a haka. So waɗannan duka irin tambayoyin za mu yi su. Sannan kuma za mu iya zuwa mu ce maka menene sunan ko kuma ɗayan sunan, let's say, what do you call it, subtraction. What are the other names that we can call the subtraction sign with? Kaga sai ka iya canzawa zuwa waɗanda ka sani. So waɗannan duka za su iya ɗaukan yanayin tambayoyinmu. Sannan idan muka ɗan ƙara gaba, za mu iya zuwa mu ce maka to idan muka ce me bambanci, ko kuma ce maka me bambanci tsakanin 2 divided by 4 da kuma 2 over 4? Kaga nan ba bambanci, zaka ce they are all the same, for example. So duka waɗannan in ka rubuta haka da ka rubuta haka, duka abu ɗaya ne. So idan muka zo gurin irin addition, za mu iya cewa misali 2 3 plus, misali mu ce x, ko kuma mu ce dash haka, is equal to, sai mu ce 30, sai mu ce ka nemo cikon wannan. Wannan hanyoyi daban kenan. Misali kuma zan iya zuwa in ce to in baka nambobi, in ce add the following set of numbers, ma'ana add the following set of numbers, nambobin da zan baka yanzu ka haɗa su. Sai in ce idan na ce add misali the following, misali the following set of numbers, misali na gama rubuta haka, sai in baka in ce 30, sai in yi comma, sai in sa 50. Ma'ana ina nufin ka haɗa numban nan tare da wannan numban, kamar ina rubuta maka su a matsayin misali nan 50, sai in ce 30 plus 50 ne, what is the answer? Kamar haka na rubuta maka. So ina ce add the following set of numbers, ina nufin ka haɗa waɗannan nambobi biyu. Idan kuma na ce subtract the first number from the second, ma'ana ina nufin ka cire number farko daga na biyu. Zan ce maka subtract the first number, ma'ana number farko.
Mun yi bayani akan first, mun yi bayani akan second, har muka je wurin third, in ban manta ba. A darussan da muka yi na numbers mun yi third, sannan muka zo muka yi fourth, in ban manta ba, muka zo muka yi fourth. So idan na ce maka subtract the first number, ma'ana ina nufin ka cire number farko daga na biyu. Kamar misali, sai na baka nambobi haka, na ce 2, sai na kuma na sa 4, sai na ce subtract the first number from the second. Ina nufin ka cire wannan number daga cikin wannan na biyu. Ma'ana wannan ne na farko, first, wannan kuma shine na biyu. Ma'ana a rubutuna yanzu, number da na fara rubutawa ita ce 2, number ta biyu kuma ita ce 4. So ka cire number farko daga na biyu, kaga shine za ka yi amfani da kawai ka ce min 4 minus 2. Sai na ce maka subtract the first number from the second, ina nufin ka cire na farko daga cikin na biyu. Sannan wani lokaci zan ce multiply the following set of numbers. Ina nufin kai multiply nambobin da za su biyo baya. Ma'ana nambobin da na rubuta maka, kai multiplication a tsakanin su. Misali, sai rubuta maka 2 4, sai in ce maka comma, sai in sa maka 88 a misali. Ma'ana ina nufin kai multiplying waɗannan ko kuma wannan da kuma wannan. Ma'ana kamar na ce maka 24 times 88 ne. So ka sai da za ka yi su kamar yadda muka yi. Misali, za ka shirya 80 a sorry, za ka shirya ka ce 24, sai ka sa 8 a nan, 8 a nan, sai ka ja layi, ka sa multiplication sign, ka ce 8 times 4, za ka samu a wani number. Misali, a ce kamar 32, sai ka sa 2 carry 1, sai ka yi 2 carry 2, sai ka ce times 2, 16, plus 3 da kai carry, kana da 9, 19, sai ka sa 1, sai kai carry 1, ka aje 19, ba wanda za ka yi da sai. To irin waɗannan abubuwan za ka yi. Sai kuma idan na ce divide by ko kuma ce divide the first number by the second number, ma'ana number da na baka, misali 32, sai na ce divide by first number by the second, ma'ana 32, sai na sa 8 a nan. Ina maka magana first number shine wannan 32 din, divide by second number shine 8. Ina maka magana kamar na ce wannan shine dividend, wannan kuma shine divisor. Ma'ana kamar na ce maka 32 divide by 8 ne, ko kuma na ce maka misali 32 over 8 kenan a taƙaice. So 32 shine dividend, 8 kuma shine divisor. So wannan yana ƙoƙarin koya maka yarurruka daban-daban za mu yi amfani da su gurin baka assignment ne, so dole ka saba da su. Sannan wasu hanyoyin za mu bi kuma, za mu iya yin rubutu kamar haka, sai mu ce 2 4 5 misali, sai mu ce ga plus sign. In baka lura da wannan ba, san za ka iya yin kuskuren yin wani abu. Sai mu ce 1 8 0, sai mu ja layi haka misali, sai mu ce in mun yi wannan mu da kanmu, sai mu ce ok, wannan yana daidai da 5, sai mu tsallake 5, sai mu zo mu ce to idan aka yi 5, ina yadda 4 zai bani, let's say zai bani 12. Sai in ce to zan sa 2 carry 1, sai bari rubuta komai a nan ba, sai in maka dash haka. Sai in ce to 1 na yi wa'in nan, 2 plus 1 zan samu 3, da 1 da na kare, sai rubuta maka 4, sai in baka haka. Sai in ce to menene number nan? Ko kuma sai in ce find the missing value, ko kuma in ce find the missing digit, ma'ana ka nemo number da ya bata a nan. Shikenan, wannan ma tambaya ne. So uwa uba kuma wanda za mu yi su da yawa su ne za mu rubuta maka kawai mu ce 288 misali plus 90, kawai sai mu bar ka haka. Kai ne da shirya su, kai ne da gyara su, kai ne da warware su. So waɗannan su ne yawanci za su fada irin add the following set of numbers, a ciki za su fada. So muna koya maka haka ne kada ka zo, misali na zo na yi rubuta wani abu, kai kuma sai ka zo ka fassara su, ko kuma ka fassara rubutun a wani abu daban, ko kuma baka gane menene tambaya ba. Shi yasa muka yi darasi musamman domin cin ka gane tambayoyin da za mu yi maka. Sannan wasu lokutan kuma za mu iya baka nambobi haka, sai mu baka ansa. Misali mu ce a kamar wannan 288 plus 90, kaga zai zama, in an bi ansar asali za ta kasance 378, ma'ana 378. To anan in muna so sai mu ɓoye abu ɗaya kawai, sai mu ɓoye 19, ko kuma mu zo kawai mu ɓoye ɗaya daga cikin waɗannan, sai mu ɓoye digit ɗaya a nan a wannan wuri, sai in samu ka dash, sai in ce ka nemo menene dash ɗin nan. So waɗannan duka za mu iya yi. So waɗannan in ce za su zama cikin, in ka fahimci abin sosai ne za ka yi amsa su. Yadda za ka yi shine, in dai har ka ga wannan yana nan a haka, kasance mun koya maka wannan plus, wannan minus. So wannan plus ɗin ka san nan waye ne, ka san na 90 ne, sai ka ɗauki wannan 90 ɗin ka kai shi ta ɓangaren can ya je da minus sign. Daga nan sai ka ce wannan nan nambobin minus wannan zai baka asalin adadin yawan waɗannan. To in kai haka, ka warware matsalar. In ko number an rubuta 288 misali minus 90 ne ya bada wani adadi, so wannan minus ɗin nan na 90 ne, sai ka ɗauke wannan gaba ɗaya ka kai su ta ɓangaren nan, ka je ka yi minus. Ma'ana tunda na minus ne, in ka je can maimakon ka yi minus yanzu sai ka yi plus, ma'ana number nan ko nambobin nan plus nambobin da suke ta ɓangaren can zai baka adadin waɗannan cip cip. So waɗannan ba za mu sa su da yawa ba, amma muddin ka fahimci abubuwan da muka yi daga farko har ƙarshe, irin waɗannan tambayoyi ɗin ma dai ba za su gagare ka amsawa ba. Sannan kamar yadda na faɗa kuma, mun koyar da yadda ake ɓoye plus sign, ake ɓoye multiplication sign. Zan ce which of the following, misali in zan sa obj, sai in ce which of the following can be omitted between alphabet. Misali cikin abubuwan da zan lissafo maka, wanne ne za a iya tsallake su ko kuma za a iya barin shi ba sai an rubuta ba? Sun sa maka plus, zan iya sa minus, zan iya sa multiplication da division. Menene ansa? Shine multiplication. Domin multiplication ne kaɗai akan iya ɓoye shi tsakanin, misali a times b za ka iya ɓoyewa, sai ka ce ab kawai. Amma plus ba zai ka ɓoye ba, division ba zai ka ɓoye ba, minus ma ba zai ka ɓoye ba. Haka kuma zan iya ce maka which of the following can be omitted, sai in ce when writing first digit, ma'ana in za ka yi rubutun farko, kan ce digit or letter. Misali in za ka yi rubutun farko, menene kakan iya bari ba sai ka rubuta ba? Kaga ansar ita ce plus, tunda mun yi bayani dalla-dalla a darussanmu na baya. So waɗannan su ne hanyoyi daban-daban za mu yi tambaya, kuma muna sa ran za ka iya fahimtar menene muke tambaya, sannan kuma ka iya amsawa. Idan har ka zo mun baka assignment, ka zo ka kasa amsa shi yadda ya kamata, ka koma wannan darasi din. Ma'ana ina nufin in baka fahimci tambayoyin ba, ka zo wannan darasi na 13 nan ka ji bayani dalla-dalla akan yadda ake kiran ko kuma yadda muka ce za mu yi tambayan. Wataƙila ko ka ga abin da ka kasa karantawa ma dai mun yi bayanin komai a nan. So da wannan ne za mu dakatar da wannan darasa, ko kuma ce wannan darasi. Fatan mun fahimci hanyoyi daban-daban da za mu yi lissafi da plus, minus da multiplication da sauransu. So fatan kuma zai zauna a kanmu bayan fahimtar shi. So da wannan ne kawo ƙarshen wannan darasi. Fatan kun ji daɗi. Idan har kun ji daɗin wannan darasi ɗin, za ku yi mana like, ku yi commenting, sannan ku yi sharing, uwa uba ku yi subscribing in dama ba ku yi ba. Hakan ba ƙaramin gudunmawa ta musamman za ku yi bamu ba. Mun gode sosai, sai mun gan ku a darussa na gaba.